Maka imaninka. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Ka samu istiqama kenan. Lokacin ba wani abin da zai faru gare ka ya girgiza zuciyanka. Akwai wani bawan Allah da aka yi, shi ya kai matsayin ko yanzu kuka rabu, bai tsakanin minti ɗaya aka zaka ce mishi ka mutu, farkon kalmar da zai fita bakin shi, ko isa ya yi, sannan ya ce Allah ya ji kanshi. Farkon kalma inda an ce mishi wani ya mutu, shi ya ce ko isa ya yi, bi ma'ana ya isa ya ce bai mutuwa, alhalin Allah ya ce mutu. To amma mu ne komai ilimin malami sai ka samu wani ce wani ya mutu, ya ce ya yi ciwo ne, ya a an ce shi an yi ciwo kuma mutu, ya ce a ba mu da shi ne shekaran jiya wurin addu'a wurin kaza ba. Kaga zuciya ya dan girgiza kadan, ko da daga baya ya zawo ya tsaya straight. To amma bayan Allah sosai, zuciyar da yana sai ne sai daka, saboda sun kai matsayin yaƙin, sun zama sufaye cikakku. Allah ya sanya mu a cikin sufaye. Wannan gwargwadon abin da za mu faɗa kenan. An da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana da harshen mala'iku. Dama mu ba sufaye ba ne, almajiran almajiran sufaye ne. Inda muka faɗa daidai, ladan ya kai zuwa ga shehunan mu baki ɗaya. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.